Ka je wajen tone tonenka, kuma sai kawai ya ji ana kwarmato, an ce kuma an kai Sayyidina Usman. To kalla a nan wajen Annabi Muhammad wanda ke da ikon wannan, amma yana tafiya ruwan kurji suna zuba a kafarsa. Allah sai ya ce manzan Allah, to yanzu sallan nan ce da na saka har ta kai ga ta illanta mun kafafunka, to a fasa yin sallar, da'il arda. Shi ne suke ce matsaha, wato da'il arda, kai bawan Allah ta ka kasa da kyau, kar ka ƙara yin sallar, bari ka warke. In ma ka warke, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba so kuma qur'ani dan ya galabaitar da kai. Shi qur'ani wallahi ba zuwa yin shirya ka ba, kai shiryayye ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani bai ƙara manzan Allah wani abu. Kila za a ce ga wani ya aikata bara ko ga alqur'ani ba dan ka galabaita, illa tazkiratan liman yakhsha. Na saukan ma ne dan ka wa'azantar da masu tsoron Allah. Wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ko ka je ka wa'azantar da mai jin tsoron narkona, ka azantar da shi da alqur'ani. A nan wajen wani zai ce wannan babban magana ce, wallahi ba babba bace. Duk cikin mu akwai wanda ya taɓa buɗe Allah ya ga wato ya taɓa buɗe Qur'ani ko a cikin qul huwallahu sai ga hoton Allah a ciki. To kamar yadda muka faɗi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan dai akwai fifiko, mu Qur'ani ko kowa ya san wannan. A Qur'ani muka san Allah ɗaya ne, a Qur'ani muka san Allah baya da mata, a Qur'ani muka san Allah baya da ko a cikin suratul Maryam mun karanta ko takadu samawati tafattarna wa tashaqqu al-ardu wa taqiru al-jibalu an da'u lir-rahmani walada. To wai da Allah shi manzon Allah a Qur'ani ne san wannan abubuwan da muka faɗi. Mu yanzu tun muna shekara 7 7 mun san Allah gwargwadon sani, irin sanin da ya amawa. To yanzu manzon Allah shi kuma sai da ya shekara 40 har da wata 6 sannan ya san cewa Allah baya da abokin tarayya. Zai yi wannan?
Wane halitta?
To a lokacin kuma an sauka mai da Qur'ani. To a cikin hadisi sai Bukhari, ko da Qur'ani ya zo ya sauka, a ina ya tarar da manzon Allah? Mene? Yana ta cikin halwa. Wanda bai san Allah ba har zai kai mukamin yin halwa. Gashi na cikin Sahih Bukhari hadisin farko ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahannath fi gari Hira yata'abbadu layali zat al-add, yana bauta ma Allah. To da me yake bauta mishi? Tunda ba sauka da Alqur'ani. Ashe Qur'ani mu ɗin nan mu ne Allah ya ce muna cikin duk. Gashi na cikin suratul Ibrahim, alif lam mim ra, kitabun anzalnahu ilayka. Ka tsaya ka ji ga littafin nan na saukar maka. Allah me za a yi da shi? Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri. Ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Manzon Allah ya taɓa zauna cikin duhu?
Wane halitta? Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaga Qur'ani kayan mu muka san Allah Qur'ani, shi kuma manzon Allah a Allah ya san Allah. Musamman kullum muna faɗa mutane, babu wani abu wanda ba Allah ba wanda manzon Allah bai ba. Kowa ya imani da wannan. Ana cewa sayyidul khalqi ko? To wannan Qur'ani da ake ce mushaf ba halitta ba ne? To in dai shi halitta ne, to shi ne shugaban manzon Allah ko ko manzon Allah ne shugaban shi? Lawhul mahfuzi shi ne Allah, a cikin shi ne ilimin Allah yake, da shi da abin da aka yi rubuta, da littafin da abin da aka rubuta, da alƙalamin da ya rubutu. Wa'annan su ne Allah ko ku halittar Allah ne?
Halittar Allah.
To a cikin mutane, al'ummar musulunci, akwai wanda yake ganin ba manzon Allah ba shine shugaban halittar Allah ba? Sai ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Na ji wani nan wata ƙungiya yana cewa Annabi Ibrahim yana gaba da Annabi Muhammad. Kaga wannan kafirci ne, fajirci. Wannan mutlakan kafirci. Idan ka ce Allah ya ce wannan ya fi kowa, kai kuma ka ɗauko wani wajen ka dogara da wani hadisi. So wai an zo an ce manzon Allah sayyidul wara, ce ba ni ne sayyidul wara ba, Annabi Ibrahim shine sayyidul wara. To dama wa ya kai manzon Allah tawazu? Yanzu ga Allah ya tawazu, muna kawo kujera na a babu komai, bari da zauna kasa. Wannan fa ɗabi'a ce daga ɗabi'a manzon Allah ya ɗauka. To ina kuma ga shi manzon Allah? Idan manzon Allah ya yi tawazu, shikenan an samu wani dalili na ganin kaskantuwar manzon Allah.
Sallallahu.